Na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu bukata ta musamman jihar Zamfara. So kamar yadda na yi bayani na farko cewa wannan topic, ko in ce tsari ko dokoki da ake so a yi, ya ganin cewa an samu daidaito a kan kowane jinsi. So daga gefen mu masu bukata musamman muna samun waɗannan challenges da yawa ta bangarora da dama, gefen ilimi ne, lafiya, a gefen shiga da mu cikin sha'anin jagoranci da sauransu. So matsalar da annan yanzu, irin waɗannan dokoki akan yin su da dama, amma da dama za ka tare cewa compliant a ga cewa an abubuwan da an ka tsara cewa na doka sai zama ba a bin waɗannan ƙa'idojin ya zama an aiwatar. Yanzu misali, kamar ga doka na disability, an ba da damar cewa duk za a ɗauka wani aiki ko wani abin nan, kashi 5% ya zama an sa masu bukata ta musamman. To wannan rashin compliant shine matsala. Sannan zai respond akan ita wadda ta yi magana akan cewa masu mentally retarded, cewa bata gan su cikin wannan taro ba. Eh, wato ƙungiyar tamu a matakai da dama, tun daga ƙasa da jihohi, wasu jihohi za a ga cluster huɗu ne, wasu biyar, wasu shida. So su ba sa da strong abin nan na association, amma duk da haka mu a nan matakin jiha akwai wasu taruka da dama da muka yi wanda muka yi la'akari da gayyato su. So ko yanzu an dan samu abin nan na communicating ne tsakani, kuma insha Allah nan gaba za mu ci gaba da ƙoƙari mu ga cewa duk wani an sa da ya kamata ya zama an sa, duk in haka ta tashi za a sa. Kuma shi wannan discrimination din, matsalar da annan tun daga gida je za a ga uwaye ana samun wannan, sai ga kai da ka haifi dan da Allah ya jarabce shi da wannan matsala, sai ga tun a cikin gida an samu wannan discrimination. To ya ka tunanin su gwamnati ko hukumomi ya zama su sun nasu iyakar part. Sannan ta yi magana ta uku akan cewa kai su masu wannan matsala a makaranta wadda a special school, eh, ba a hana ba, duk da yake ko yanzu akwai su, akwai waɗanda suke kaiwa, amma abin da muke fata nan gaba akwai tsare-tsare wanda zai sa a samu abin da ake ce ma social and moral integration, na a yi abin da integrated din conventional school, duk wasu limitations da restriction da masu bukata ta musamman suke da shi ya zama an yi improvising, an samar da su a wannan makarantu. Saboda keɓe wata makaranta ko da yaushe a ce waɗannan makaranta na masu lalura kaza ne, to shi ma wannan kai ne wani discrimination ne a cikin al'umma wanda mu masu bukata ta musamman muke samu. So alhamdulillah, ya kara abin da zai yi cewa kenan.